Ƙarancin ruwa a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ya kafa dokar. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Ƙarancin ruwa a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci. Gwamnatin jihar Kano ta Abba Gida Gida ta ayyana dokar ta ɓaci kan matsalar ƙarancin ruwan famfo a jihar Kano. Gwamnan ya bayar da wa'adin mako guda ga hukumar ruwa ta jihar Kano da su miƙa buƙatunsu tare da kawo ƙarshen matsalar ƙarancin ruwa da ake fama da ita a jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci matatar kula da ruwa ta Challawa da yammacin ranar Talata. Ya ce wannan na daga cikin matakan da gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen daƙile matsalar ƙarancin ruwa a faɗin jihar. A yayin ziyarar, gwamnan ya nuna rashin jin daɗinsa kan yanayin da ya samu kayan aiki a matatar ruwa, inda ya ce nan ba da jimawa ba batun ƙarancin ruwa zai zama tarihi a jihar Kano. Gwamnan ya ce gwamnatin jihar za ta cika alƙawurkan da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, don haka ta buƙaci mazauna Kano da su ba shi haɗin kai. Da yake ƙarin haske ga gwamnan, darakta a matatar ruwa ta Challawa, Sakabu Lawal, ya bayyana cewa injinan bututun ruwa guda biyu ne kawai a cikin shida suke aiki. Aminiya ta rawaito cewa a baya-bayan nan mazauna jihar Kano sun koka kan yadda matsalar ƙarancin ruwa ke neman zama barazana a gare su. Idan za a iya tunawa, batun ƙarancin ruwan sha a jihar bai tsaya iya cikin ƙwaryar Kano ba, matsalar ta fantsama har zuwa karkara. Wannan ce Abba Kabir Yusuf ya fara da ɓangaren ruwa domin ganin ya cika wa 'yan Kano alƙawurkansu, kuma sannan zai iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ƙarshen ruwan sha. Inda a nasu ɓangaren kuma 'yan adawa suke cewa ba girin-girin ba ta yi mai, domin a yadda suka ayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya ebo ayyuka da bai ma shiga gidan gwamnati ya san alƙaluman yadda gwamnatin take tafiya ba. Amma Abba Kabir Yusuf da alama dai aikin ya zo yi, domin kuwa ya fara ta inda al'umma, abin da al'umma yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Abba Kabir Yusuf, wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, ya zo ya karɓi mulki ne a hannun 'yan adawa na jam'iyyar APC, wanda gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya miƙa masa mulki, wanda an sha sato kasa tsatsi a kan wannan zaɓe. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.